Gaskiya ni na yanke shawara, ina ganin gaskiya haƙura zan yi da yarinyar nan. Ni na haƙura da ita.
Ina so idan har ɗanka ɗanka ne kuma yana jin maganar ka, kuma idan har za ka gaya masa ya ji, to ka shaida masa cewa ya rabu da yarinyar nan.
Wannan gaskiya ne. To akan wanne dalili?
Dan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka rufa min asiri. Ina kai ina ka ce zaka je ka kashe shi, ka ɗauko mana tashin hankali.
Eh, ina tabbatar miki in dai na fita na Allah ya haɗa da wannan yaron yanda ya nemi ya kashe ni, Allah sai na kashe shi.
Wannan tsiyar wallahi na tsama ne ya shiryo min ita. Ba wanda zai cuce ni min wulakanci sai dan uwana. Wato ya je gona ya ɗauko ita.
Ke wannan fa bikin, ina gaya miki ko abin da muke shirya kaf garin nan ba a taɓa irin bikin nan da za a yi ba.
Dan Allah.
To ni ba da ba ne ya same ni jirge min rashi na fa jirgi ma aka a gaban ki nan ki ke.
To ka shigo mana, ai nan ɗin ma duk gida ne.
Zan kashe shi in kashe magajiyar.
A'a, to in ka haka ai baka in ka kan ya baka yi adalci.
Idan kana son zaman lafiya a cikin garin nan, ko ɗanka kana so i zauna lafiya, to ya rabu da yarinyar nan. In ba haka ba.